إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ضلالة وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda 1444 na Katsina, kuma ina kyauta zaton ƙaramar hukuma ce ko? Ƙaramar hukuma mai hakimi ta Mai Addu'a, don gudanar da walima ta aure wacce Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, ko ake sa ran za a ɗaura auren a gobe, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ɗaura wannan aure a sa'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da zaman lafiya cikin zamantakewa, kuma Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da musulunci zai yi alfahari da ita. To da farko mu sani cewa aure na daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam a rayuwarsa ta duniya. Bayan ni'ima ta halitta da ni'ima ta imani da ni'ima ta lafiya, to babu ni'imar da ta kai kuma auratayya a cikin jerin gwanau na ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa ‘yan adam. Allah ya kira aure da suna ni'ima a cikin ayoyin suratul Nahl, kamar yadda ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah shine wanda ya sanya muku matayenku suka zamo daga jikinku suka fita, domin macen farko an cire ta ne daga jikin namijin farko. Hikimar haka shine dan a samu shakuwa da fahimtar juna da zaman lafiya da ɗebewa juna kewa tsakanin namiji da mace. Idan da a ce mace ba jinsin namiji ba ce, to fahimtar juna za ta yi wahala. Yanzu a ce namijin mutum da macen aljani, zai wahala a ce sun fahimci juna, zai wahala a ce sun zauna lafiya. Shi yasa za ku ga idan aka ce ga aljani ya auri wance, ita kanta wancan da dukkanin masoyinta baya farin ciki da wannan auren, ko da aljanin nan ku sarki ne, kuma ko da ita ɗin ba sarauniya ba ce ba kuma ‘yar kowan kowa ba ce. Kuma yanzu da wani zai yi kuskure ya miki fata ya ce wancan Allah ya sake auri sarki amma na aljanu, sai kin ji me ba daɗi, sai kin ce ba amin ba. Saboda me? Saboda shi auratayya matuƙar an samu bambancin jinsin halitta, to abu ne wanda yake da wahala, kuma wasu malamai suka ce baya yiwuwa. To haka nan da za a ce ga wani ba kowan kowa ba cikin mutane, amma sarauniyar aljanu ko ‘yar sarkin aljanu tana son sa da aure, ko kuma ta aure shi, za ka ga duk inda za a je wajen a yi ruƙiya don a raba wannan auren, da kuɗi ma yake bayarwa don a raba auren. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce na halicci namiji na mutum, sannan na halicci matarsa daga jikinsa, don a samu zaman lafiya, don a samu fahimtar juna, don a samu ɗebewa juna kewa. To amma abu zai ba da mamaki ƙwarai da gaske, duk da wannan hikima da Allah subhanahu wata'ala ya yi na halittar namiji daga mace daga jikin namiji don a samu fahimtar juna da ƙauna da tausayi. To amma me yasa abubuwan kuma a wani lokaci suke saɓawa, ake samun akasi? Musamman a wannan ƙarshe-ƙarshen na ƙarshen zamani, za ka ga ga soyayya an yi tsawon lokaci, har an yi wani zamanin da idan saurayi bai ga budurwa ba ko budurwa ba ta ga saurayinta ba tsawon wani lokaci, sai wani ya rashin lafiya. Ga kalamai da ake yi wa juna wanda suke nuna ƙauna, in ban ganka ba zan yi rashin lafiya, da in rasa ka gwanda in faɗa rijiya, ya tauraron zuciyata, ya farin watan rayuwata, ya abincin, ya furan raina. Gaskiya ne, haka ne. To amma duk da haka, a ina gizon yake mana saƙa idan an yi auren kuma sai a kasa fahimtar juna? Ya kamata a ce maza su yi wannan tunani kuma mata ma su yi. Ya kamata a ce mata su amsa mana wannan tambayoyi, maza ma su amsa. Me yasa ake samun matsaloli a gidan auratayya bayan an gina auratayyan nan akan me? Soyayya. Me yasa a da babu soyayya amma an fi zaman lafiya a gidan aure? Tare da cewa musulunci ya ce soyayyar ita tafi ba da zaman lafiya. Amma me yasa a yau soyayyar ba ta ba da zaman lafiya? To la'alla akwai waɗansu dalilai wanda na san su, wasunsu kun san su, wasunsu duk mun san su, wasunsu kuma mu nemo wa kanmu da kanmu amsoshinsu. Na farko dai daga cikin dalilai da dukkaninmu mun san su, ko da kuwa muna da sakacin yin aiki da su, shine ɗaukar aure a matsayin ibada. Idan da dukkanin ma'aurata suna ɗauka aure ibada ne, kuma su zo su fahimci me ake nufi da ibada, to da za a samu sauƙin matsaloli a cikin aure. Ba za a ce ba za a samu ba duka, amma za a samu me? Sauƙinsu. Abin da yasa na ce sai dai a samu sauƙi, ba za a ce ba za a samu matsala duka ba, saboda na farko tukuna ita duniya gaba ɗaya da Allah ya yi ta gidan matsala ce. Allah bai yi duniya don a zo a huta a cikinta ba. Allah bai yi duniya don ka zama baka da matsala a cikinta ba. Bal da Allah ya yi duniya ya ce da ita gidan jarabawa ne, gidan bala'i ne, gidan fitina ne. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. Allah ya ce mu muka sanya duk abin da yake kan ƙasa ya zama kwalliya gare ta. Kai kanka a samuwarka a kan ƙasa kwalliya ne gare ta, gine-gine kwalliya ne ga ƙasa, tsuntsaye kwalliya suke wa ƙasa, shuke-shuke kwalliya suke wa ƙasa, bishiyoyi, duwatsu, komai kwalliya ne ga ƙasa. Sai Allah ya ce to duk wannan kwalliyar da muka yi mata dan mu gwada ku ne, mu yi muku bala'i a cikinta, mu jarraba ku, dan a ƙarshe mu gane suwaye za su fi yin kyakkyawan aiki daga cikinku. To kaga kenan idan mutum ya fahimci asalin duniya ba gidan hutawa ba ce, lahira ce gidan hutawa, ita duniya gidan aiki ne dan a je a huta a lahira. To ya kamata mutum ya san me ya kamata ya aikata dan ya ci ribar wannan aiki idan ya je lahirarsa. To shi yasa ba za ka taɓa cewa ga wata rayuwa da za a yi ta 100% babu matsala a cikinta ba in dai a duniya ce. Idan ɗalibi ne ɗan makaranta akwai matsalolin karatu. Idan ɗan kasuwa ne akwai matsalolin kasuwanci. Idan saurayi ne akwai matsalolin samartaka. Idan magidanci ne wanda ya zo ya yi aure to akwai matsalolin mai gida. Idan budurwa ce, akwai matsalolin 'yan mata. Idan kuma kin zama mai aure, to shi ma akwai matsalolin auren. Sannan kuma in kin haihu, akwai matsalolin raino. Da haka a duniya ba wata rayuwa da za a ce a cikinta babu matsala. To fahimtar wannan a matakin farko yana sauwaƙe maka me matsalolin. Domin Bahaushe ya ce duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Da ganin kura kuma an san za ta ci akuya, kuma a rina wai an saci zanin mahaukaciya. To duk lokacin da ka fahimci cewa abu kaza daman zai bani matsala, to in matsalar ta zo sai ta yi maka sauƙi. To amma da yawa daga cikinmu, mazanmu da matanmu, akwai waɗanda kwata-kwata ma ba su fahimci mecece duniya ba. Shi yasa wani daga cikin masu hikimar Larabci yake faɗar duniya da halayenta. Alhariri Albasari cikin Muqamat ya ce darun mata ma adhakat abakat gadan bu'dan laha min dari. Duniya ita ce gidan da duk yanda ta sa ka dariya yau, to ka jira gobe za ta sa ka kuka. Sai ce tur da irin wannan gida. A ce dai kana dariya kullum a duniya, baka isa ba ko kai waye. To haka nan kuma cikin hikimar Allah ba za ka rayu kullum kana kuka ba. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. To da haka matsalar mu ta farko a rayuwar aure shine mu sani cewa duniyar da muke zaune a cikinta gidan jarrabawa ce. Wata an jarrabe ta da rashin saurayi kwata-kwata. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki zai wa ‘ya mace na baiwa, na kyan diri, na kyan halitta, na kyan asali, na ilimi, na tarbiyya, duk Allah ya mata, amma tare da haka bai ga damar ya bata mijin aure ba a yanzu. Dan kar ki ɗauka cewa yanzu duk wacce kika ga bata da miji, ai kila ba kyakkyawa bace, kyawawa suna nan da yawa. Duk wacce aka ga bata da miji ko bata samu saurayin da zai aure ta ba, a'a kila ba wai ƴar suwana bace, a'a ƴaƴan suwanan ma suna nan, a'a kila bata da ilimi ne, a'a masu ilimin ma suna nan. To wannan ma jarrabawa ce. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya yi jarrabawa ga wasu daga cikin mutane, ko in ce kowa da irin jarrabawar da aka yi masa, ba wanda ya tsallake jarrabawar Ubangiji, kuma kowa a matakin da ya samu kansa, kuma kowa a halin da ya samu kansa. Kamar yadda Allah ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarraba ku da kyawawan abubuwa, za ma mu jarrabe ku da munanan. Ka nemi abu ka rasa kuma kana so, jarrabawa ce, amma mummunar jarrabawa. Ka samu kuma amma abin ya ƙi riƙuwa da kyau, to nan ma kuma jarrabawa ce. Yanzu wani yana nan yana neman haihuwa an hana shi, wani kuma an ba shi ‘ya'yan rututu kuma su suke tayan masa da hankali. Wata tana nan tana neman mijin auren bata samu ba, wata kuma ta samu amma kuma mijin shine matsalarta. Kuma in ta ce za ta kashe auren ta koma ba ta da aure, nan ma ba zama lafiya za ta yi ba. Ita duniya in an yi gaba ba a baya. To da haka mu gane nature da yanayi da al'ada ta rayuwa zai sauwaƙe mana damuwoyin rayuwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine mu sani cewa ita rayuwar aure ibada ce. Kamar yadda shi a wajen musulmi komai ma nasa ibada ne. Abinda ake nufi, ana so ka gudanar da shi kamar yadda Allah da ma'aiki suka koyar, suka nuna. Yana daga cikin abin da yake sa ka ci ribar rayuwa kuma ka samu sauƙin matsalolinta shine yin aiki da abin da addini ya ce. Ɗan adam, kamar yadda na gaya mana, ba zai kuɓuta daga damuwa ba, ba zai kuɓuta daga matsala ba, amma me sauƙin damuwar da sauƙin matsalar shine bin addini. Shi yasa masu hikimar magana suka ce ribar rayuwa addini. Domin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa biyayya gare shi ita take sanya mu mu samu rayuwa mai daɗi. Biyayya gare shi ita take rage mana matsaloli.
Biyayya gare shi ita take sauƙaƙa mana dukkanin wasu wahalhalu na duniya. Allah subhanahu wataala ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki na ƙwarai alhalin yana da imani da Allah, namiji ne ko mace, sai Allah ya ce mun yi alƙawari sai mun raya shi rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau shine Allah ya baka kwanciyar hankali a duniya, ya rage maka matsalolinka, domin babu kyan rayuwa sama da mai kwanciyar hankali. Allah zai iya baka kuɗi amma ya hana maka kwanciyar hankali. Allah zai iya baka kuɗi amma ya hana maka lafiya. Amma Allah zai iya baka iya buƙatar ka ba sai ka tara da yawa ba, amma ya baka natsuwa, ya baka kwanciyar hankali, kuma ya baka lafiyar ci. To da haka abin da yake daɗa sauƙaƙa matsalar rayuwa shine mai ƙoƙarin yin ta kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. To sai mu duba mu ga rayuwa ta auratayya. Rayuwa ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta muhimmanci da kulawa, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana annabawa, kuma ya sa annabawan nan suka yi aure, kuma ya ba su albarka ta zuri'a, ‘ya'ya kenan, kuma ya ce mu yi koyi da su. Mu yi koyi da su ta fuskar neman auren, mu yi koyi da su ta fuskar zamantakewar auren, mu yi koyi da su ta fuskar tarbiyya ga iyali idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu su ta hanyar auren. Da haka duk mutumin da yake so rayuwarsa ta yi albarka, duk macen da take so rayuwar aurenta ta yi albarka, duk mai gidan da yake so gidansa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ya rinka kwatanta abin da addinin musulunci ya ce a yi a zamantakewar aure. Kar ka ɗauka cewa dabararka da wayanka da iyawarka ko dabararki da wayanki da iyawarki za ta iya baki fahimtar juna da mijinki ko fahimtar juna da matarka ko zaman lafiya. Wallahi ba za ta iya baka ba. Allah kaɗai shi ne zai iya baka kwanciyar hankali da natsuwa tsakaninka da matarka da kuma ‘ya'yanka. To shi kuma ya sanya ƙa'idoji, sai ka yi kaza sannan zai maka kaza. Da haka dukkanin ma'aurata guda biyu yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kansu su ɗauka ibada suke yi. To sai mu dawo mu kalli ita kuma ibada. Dole ne sai an yi haƙuri a wajen aiwatar da ita. Domin ita ibada aba ce wacce take ƙunshe ƙarƙashin yi na yi bari na bari. To shi kuma ɗan adam a ƙa'idarsa, namiji ko mace, in dai zaka ce yi bari, to sai ya ji ba daɗi. Saboda ita zuciya, Bahaushe ya ce ba ta da ƙashi, sangartacciya ce, ta fi so a batta ta yi abin da take so. To shi kuma Allah bai ga damar haka ba. Shi yasa ma masu karin magana suka ce duk wanda ya hau dokin zuciya zai kai shi me garin da na sani ko tashar da na sani. Kuma son zuciya ko bin son zuciya bacinta. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda yayi abin da yake so to zai ga abin da baya so. Amma yadda ake samun zaman lafiya da natsuwar rayuwa shine ka tirsasa zuciyarka kai abin da Allah yake so, to sai ka ga abu mai kyau. Addinin musulunci ya ɗora wa mazaje haƙoƙi wanda matuƙar sun kula da waɗannan haƙoƙin, to ana sa ran za a samu zaman lafiya a gidajen aure. Haka addinin musulunci ya ɗora wa mata wasu haƙoƙi wanda matuƙar suka kiyaye waɗannan haƙoƙin, to za a samu zaman lafiya da ƙarancin matsaloli a gidajen aure. Waɗannan haƙoƙin kowa daga cikin ɓangarorin guda biyu yana da buƙatar ya san su. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a huɗubarsa ta hajjin bankwana, yana daga cikin abin da ya ja kunnen al'umma a kansa shine ma'aurata su kula wa junansu da haƙoƙin junansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da maza, ala istausu bin nisa'i khairan. Ku saurara ku ji, Ina muku wasiya ta alheri game da mata. Fa innahunna awanin indakum. Ku sani su mata mataimaka ne a wajenku. Abinda ake nufi da mataimaka, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ku zauna tare da su don su cika muku rayuwarku. Domin namiji baya samun cika da kamala sai da mace a tare da shi. To ballantana kuma ita macen, wadda rauninta ya fi na namiji. In namiji duk da ƙarfinsa da isassa da cikarsa, amma cikar ba ta kammaluwa sai da mace, to ina kuma mace wacce ita kuma tana da rauni, tana da gajiyawa, tana da kasawa. To Allah ya yi mu dukkaninmu da rauninmu don mu tallafi junanmu, don mu taimaka wa junanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku sani ku maza, mata suna da haƙƙoƙi a kanku. Haƙƙi mafi girma da mace take da shi akan mijinta shine haƙƙin da ya shafi dukiya, haƙƙin da ya shafi kashe kuɗi. Dole ne miji ya zama a lokacin da za a ɗaura aure shi zai biya sadaki. Haƙƙin ba da sadaki wannan na namiji ne ko na mace ne akan mijinta. Wanda wannan mun riga mun san shi, kuma masha Allah tabarakallah ana gudanar da sadaki gwargwadon yadda addini ya kawo kuma gwargwadon yadda al'ada ta gudana. To haka nan idan aka yi auratayya, duk wata ɗawainiya ta kuɗi ta mace to akan mijinta yake. Kuma kula da wannan ɗawainiya tana da matuƙar tasiri wajen samar da natsuwa da zaman lafiya a gidan auratayya. Idan a ce miji zai bar matarsa da yunwa, to ba za a taɓa samun zaman lafiya a gidan aure ba. Idan miji ba zai kula da lafiyar matarsa ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya a gidan aure ba. Idan miji ba zai kula da tufafin matarsa ba, suturarta da dukkanin buƙatunta na yau da kullum na kuɗi, to ba za a taɓa samun zaman lafiya a gidan aure ba. Domin ita mace ana so ne ta ba da natsuwa a gidan aure, to in ita bata natsu ba, ta ya za ta ba da natsuwa? Ba za ta ba da natsuwa ba. To sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa maza ne haƙƙin kula da matayensu gwargwadon samunsu, gwargwadon ikonsu. Da yawa inda matsala take faruwa, wata matar mijinta ba gazawa ya ta fuskar kula da ita ba, amma ita kuma rainawa ta yi. Ita yanzu hangen ƙila yadda ko ƙanwarta ko sa'arta take yi, mijinta ya mata kaza, ita nata baya mata. Alhalin ta san da wannan yattata da ko ƙawarta da ko ƙanwarta ta samun mazajensu ba ɗaya ba ne da samun mijinta. To kaga da wannan dole ne mace idan tana so ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa a gidan miji, ita kuma sai ta zama mai wadatar zuci, sai ta zama wacce ba ta kallon kowa, kanta take kallo da mijinta. Amma matuƙar mace za ta buɗe idanta ta rinƙa kallo me aka yi wa wancan, me waccan ta sa a wajen biki, wace gudunmawa waccan ta kawo, ita kuma me ta kawo, to ba za ta taɓa samun nutsuwar zuciya ba, ba za kuma ta taɓa samun kwanciyar hankali da mijinta ba. Sai ka ga miji ya ta ƙarƙare ya yi wa mace abu, ya kyautata mata, amma ita a zuciyarta ta raina, wata ma daidai da ta buɗe baki ta ce na gode ba za ta iya ba, wata ma a madadin an mata ta yi farin ciki ba za ta yi farin ciki ba, kuma abin sai ya zama faɗa, sai ya zama tashin hankali. Sai ka ga mace an ba ta abu kuma sai ta ce an wulaƙanta ta. Ya za a yi maka kyauta kuma ta zama wulaƙanci? Dan ma ka raina ni yanzu wannan zaka bani ka ce in kai wajen biki, dan ma ka raina ni yanzu wannan kaza zaka yi mun da sallah. To wannan a gidan aure yana da matsala, amma ba sai a gidan aure ba. A ko ina mutum in bai zama mai wadatar zuci ba, to ko shakka babu ba za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwar duniya ba. Masu hikima suka ce mu lura da kyau, Allah Maɗaukakin sarki da yake so ya nuna mana darasi a aikace na cewa duniya ba za ta zama ɗaya ba, mutane ba za su zama ɗaya ba, sai Allah ya mana ‘yan yatsu a hannunmu. Duk mai hankali in yana kallon ‘yan yatsun hannunsa, to ya tabbatar da cewa a duniya dole ne ka yi daidai da wani, dole ne wani ya ɗan ɗara ka, dole kai ma ka ɗan ɗara wani.
Kuma sai an yi haka ne sannan rayuwar za ta tafi daidai. Domin ‘yan yatsun da Allah Maɗaukakin sarki ya mana a hannunmu, wani ya kera wani, wani daidai da wani, wani saman wani, wani ƙasan wani, su ne suke iya ɗaukan mana abu. Yanzu da za ki gwada ko da wasa ki ƙara takarda, ‘yan yatsunki su zama daidai da daidai na takarda, in kika aje abu ba za su iya ɗauka ba. Abinda wannan yake nunawa, rayuwa ba ta yiwuwa idan mutane suka zama kai ɗaya. A ce wane mai kuɗi ne, wane ma mai kuɗi ne, duk ɗaya. Wane basarake ne, wane ma basarake ne, duk ɗaya. Kowa yana da kuɗi, kowa yana da mulki a duniya, kowa kuma malami ne. To ai wannan ma ba zai yiwu ba. Ai ba dan talaka ba da ba a san akwai mai kuɗi ba. Tsara mana rayuwa wanda in muka haƙura muka tafi a kanta a matsayin da Allah wata'ala ya ajiye muka gode masa, to za mu samu nutsuwa, za mu samu kwanciyar hankali. To sannan ka sani, duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aje ka a wani matsayi, ni'ima ya maka. Ba ka gane Allah yana son ka ya maka ni'ima sai ka kalli wanda yake ƙasa da kai ko wanda ba kai ba. Domin duk abin da kake da shi a duniya akwai wanda ba yi da shi. Duk abin da kai baka da shi wani yana da shi. To da haka masu hikima suka ce ba za ka taɓa gane Allah ya maka ni'ima ba sai ka ga wanda ba yi da abin da kake da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida: la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum ko asfala minkum, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kada kullum ku rinka kallon wanda yake sama da ku, ku rinka kallon wanda yake ƙasa da ku. Domin in kana kallon wanda yake ƙasa da kai, to shine zaka san kai Allah ya maka ni'ima, sai kuma ka gode masa. Idan ke kina fama da rashin zaman lafiya da miji, ba fata zaki auren ya mutu ba, addu'a zaki da fatan Allah ya sasanta. Yanzu wata tana nan tana neman ko mijin da za su yi ta faɗan nema ta samu. In ke Allah ya baki ɗa sai ya jarabce ki da shi yana ta sa ki tashin hankali, to ba tsine masa zaki ba, addu'a zaki Allah ya shiryar da shi. Domin yanzu wata tana nan tana neman ko ɗan da zai rinka sa ta kukan ma. In ke ba ki da lafiya amma kina da kuɗin magani, ba kuka zaki ta yi ba, gode wa Allah ki roƙi ya warkar da ke. Yanzu wani yana nan bai da lafiya kuma kuɗin maganin ma bai da su. In ke ba ki da lafiya amma kina da abincin da zaki ci, yanzu wani yana nan ba lafiya, ba kuɗin magani, ba kuma abincin da za a ci. To haka fa rayuwa take. Daka kullum idan ba ma kallon Allah ya mana ni'ima mu rinka gode masa, to al'amuran mu ba za su tafi daidai ba. Da yawa daga cikin iyaye mata, ku yi haƙuri, na daga cikin matsaltsalin ku wanda suke dagula muku rayuwar auratayya shine ƙarancin godiya ga Allah da rainuwa ga matsayin da kuka samu kanku, saboda ku kun fi kowa koyi da kwaikwayo. Mace kullum 'yar kwaikwayo ce, me wance ta sa na atamfa ni ma bari in sa, me wance ta yi na biki ni ma sai na yi irinsa, me wance ta yi na kaza, yaya jeran ɗakin wance yake, yaya kaza. To wannan sau da dama yana wahalar da ku gaskiya a rayuwar aure. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa iyaye mata wannan a matsayin matsalolinsu, ba dan kushe su ba, sai dan su gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da naje Isra'i da Mi'raji, an nuna min wuta, an nuna min aljanna, sai na ga mafi yawan ƴan wuta mata ne. Sai wata mata ta ɗaga hannu ta ce, ya ma'aikin Allah, me yasa muka fi yawa a cikin wuta? Sai ce saboda kuna da wasu ɗabi'u guda biyu, daga ciki akwai ɗabi'ar rainuwa, rainuwa da butulci. Allah ya miki ni'ima amma ke har yanzu baki gode ba, ke har yanzu yunƙoro kike sai kin kamo wance. To ki sani akwai waɗanda ke kuma da yawa kika fi, da kin yi haƙuri kin gode wa Allah sai ya ƙara miki taki ni'imar, kuma gobe sai ya baki abin da ya ba wance ko ma fiye da nata. To sannan yana daga cikin abubuwan da da yawa yake haifan mana da matsalolin zamantakewar auratayya shine rashin samun ilimin auratayyar kanta. Auratayya rayuwa ce, kuma ita ma tana da ilimi nata na kanta. Galibi yau mu a ƙasar Hausa Fulani, musamman a arewacin Najeriya, ba mu da makarantun koyar da aure. To shi a ka'idar abu, duk abin da ka shige shi baka san shi ba, za ka yi ta kuskure a cikinsa.
Duk al'ummomin da suka ci gaba a duniya, idan ka tafi yankin Turawa da yankin Larabawa, za ka samu akwai makarantun aure, makarantun koyar da me? Aure. Ba fa ina maganar koya abinci ba, ko koya turare ko dilka ba, a'a, wannan ma suna daga cikin abin da ake koyan, amma banda su akwai wani abu. Koyawa mace yadda ake kallon namiji, mijinki da wanda ba mijinki ba. Akwai kallo kaɗai da ake bambantawa tsakanin na namiji naki da mijin da ba naki ba. Koyawa mace kalmomin da ake faɗawa miji da wanda ake faɗawa wanda ba miji ba, ko da namiji ne. Ai an gane bambancin namiji da miji. Yanzu wanki, ƙaninki, duk maza ne. Ɗan wan mahaifinki, ɗan ƙanin mahaifinki, duk maza ne. Amma ba daidai suke da mijinki na aure ba. Kalmomin da zaki gaya musu ba irin su ake tsammanin ki gaya wa mijinki ba. Yanzu wata zaka samu mijinta yana bata labari, sai ta ce haba. Me take nufi haba? Ma'ana bata yadda ba ya rantse. To yanzu dan Allah miji ya dace a ce masa haba? Kai wata ma sai ta ce haba mudi ka rantse. Ai magana ta yi girma. To da yawa daga cikin matsalolin maza da mata a yau, musamman a yau ɗin nan da nake mana magana, ina nufin a kwanakin nan da muke rayuwa a ciki, mafi yawancin mata ku yi haƙuri, akwai matsalar harshe. Akwai matar da kwata-kwata ba ta da harshe, ba ta iya magana da mijin aure ba. Rashin iya maganarta da miji shine matsalarta a gidan aurenta. To da haka da Allah iyayenmu mata a iya magana. Iyayenmu mata a koya wa yara 'yan mata waɗanda za su yi aure irin yadda ake magana da miji. To sannan mu sani cewa shi miji kullum abin girmamawa ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan sa wani ɗan adam yewa wani ɗan adam sujjada a duniya saboda girmamawa, to da mace ce zan sa ta wa mijinta sujjada saboda girman da miji yake da shi akan matarsa. Miji a wajen matarsa darajarsa da girmansa da martabarsa fa ta ɗari ta uba. Ba ca ake miji ya fi uba ana nufin ya fi shi girma da matsayi da daraja ba, a'a, ya fi shi haƙƙi. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da ko a yanzu waɗanda suke da tunani da hangen nesa, in za su aurar da 'ya'yansu kullum abin da suke musu faɗa, ku buwa miji, ki bi mijinki. Inda a ce mijinki zai ce kar ki yi abu, to ko ni na ce ki yi kar ki yi, ki bi mijinki. Kuma wannan shine gaskiya, shine haƙiƙa, shine abin da addinin musulunci ya ce. To amma za ka ga waɗansu daga cikin iyayen ba su fahimci wannan ba. A madadin su koya wa 'ya'yansu bin mazajensu, su suke koya wa 'ya'yansu raina mazajen nasu. Wani uban ana biki a gidansa, amma shi zai tura wa 'yarsa ya ce ta zo ana biki, kamar zaman kanta take, ko sanar da mijin ba zai yi ba. To kaga irin waɗannan iyaye su ne waɗanda ba su fahimci rayuwa ba, kuma su ne waɗanda suke lalata rayuwar 'ya'yansu musamman ta auratayya. Na farko za ka kashe mata auren, na biyu kuma za ka jawo mijin ya raina ka. Kuma ka sani in ka kashe mata auren, kai dai ba za ka aure ta ba, dole dole dai sai ka aura wani. To da haka ba da ka lallaba ka yi mata tarbiyyar da za ta zauna lafiya a gidan miji ba. Shi yasa za ku ga kuma wasu iyayen masu hankali waɗanda suka san ya kamata, in ma biki za su gayyaci ‘yarsu ta zo ko wani abu, sai su tura wa mijin ba ita ba. Sai su ce wane dan Allah muna roƙon arziki za a yi biki, in ba damuwa a bar wance ta zo. To mijin sai ya daɗa ganin girmanka da mutuncinka da ƙimarka, kuma ba na jin akwai wani miji mai hankali ɗan albarka da uba zai masa irin wannan karamci shi kuma ya ce ba za ta zo ba. To da haka yana daga cikin abin da yake jawo mana matsalolin aure wanda in muka yi tunani a kansu muka gyara su za mu samu sauƙin aure, shine sanin ilimin zamantakewa.
Yana daga cikin abin da ya zama wajibi ga mace kuma wajibi ga miji, kowa ya tsaya ya karanci halin ɗan uwansa. Idan mace ta gane mijinta mai saurin fushi ne, to ita kuma sai ta ci maganin mai haƙuri, kuma sai ta gane me yake jawo fushin nasa. Wani namijin da zarar an daɗe ba a yi abinci ba, an makara, to fa bala'insa ya taso kenan, shi baya jimirin yunwa. To idan kika gane mijinki shi faɗansa da bala'insa in yana jin yunwa ne, to karki yadda ki rinka makara wajen gama abinci da wuri. Wani mijin shi mai tsafta ne, baya son ya ga ƙazanta. To in kika gane mijinki shi kullun so yake ya zo ya tarar da ko ina fes fes, ko ina ƙalƙal, to sai ki daure, ki dage, ki yakice kasala da lalaci, kullun ki zama mai tsafta akai akai sama da kowace mace, don ki samu zaman lafiya da mijinki. Wani mijin mai son ‘ya'ya ne, idan kika gane mijinki mai son ‘ya'ya ne, to sai ki taimaka masa wajen a zauna lafiya, wajen kula masa da ‘ya'yansa. Wani mijin mai son mahaifiyarsa ne, to sai ki kula masa da ita don a samu zaman lafiya. To amma waɗansu matan in suka gane ga abin da miji yake so, to su kuma sai su sa kishi da wannan abin. Wata za ka ga da uwan miji take kishi, wai saboda ta fahimci mijin yana son uwar. Dan me yasa ita wannan son da yake wa uwarsa duk ba zai dunkule ya mata ita kadai ba? Ai ba zai yiwu ba. To da haka iyaye mata masu albarka, wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo mana matsaloli a cikin zamantakewar aure. Abu na gaba wanda yana daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a wajen zamantakewar aure a yau shine rashin sirri. Rashin sirri musamman na da yawa daga cikin mata. Ana samun marasa sirri har a cikin maza, amma matsalar ta fi faruwa a da yawa yawa daga cikin mata, saboda galibin maza ayyukan da suke gabansu da kuma ɗabi'ar da Allah ya yi musu ba ta fiye ba su damar yawan magana da yawan hirace-hirace ba. Wani namijin ko mai maganan ne, idan yana da ayyukan da suka sha kansa bai da lokacin magana. Wani namijin ba ma mai magana ba ne, wanda mafi yawancin maza wannan ita ce ɗabi'arsu. Yanzu da za ki kasa maza masu hira da marasa hira cikin 100, bai wuce ki samu kaso 20 su ne masu magana ba. Shi yasa yana daga cikin abin da da yawan mata za ka ga suna complain, mazansu ba sa zama su hira da su. To ki gane shi asali namiji ba yi da ɗabi'ar magana. Ai yanzu in ma ka ga namiji yana yawan magana, abin mamaki ne. Sai a ce wane kamar mace, ya fiye ƙananan magana, ya fiye surutu, ya fiye tsaigumi, saboda wannan asali ba ɗabi'ar maza ba ce. Kuma ko hira mace za ta yi da namiji, ta fahimci shi ɗabi'ar namiji. Shi ɗabi'ar namiji bai fiye kawo labari ba, sai dai a kawo masa, musamman in yana hira da mace. Sai dai keki ta ba da labarin, shi sai dai ya rinƙa miki comment, wajen A ya ce A, wajen a'a ya ce a'a. Ƙila in kin yi sa'a ne, in kin yi abin dariya ya ɗan yi dariya, kuma kar ki ɗauka dariyar ma zai miki irin ta mace, ya zage ta tuntsira dariya. Wannan ba ɗabi'ar namiji ba ce. To rashin karanta halayyar abokan zamanmu na daga cikin abin da ke jefa mu cikin matsala. Kuma sai aka yi wata sa'a, ko in ce rashin sa'a, mun zo a zamanin da duniya ta zama global, ma'ana duniya a tafin hannun kowa. Yanzu duk wanda yake riƙe da wayan nan, kana zaune yanzu sai ka ga abin da yake faruwa a India, sai ka ga abin da yake faruwa a China, sai ka ga abin da yake faruwa a America. Sai ka kalli fina-finan India, ka kalli na America, ka kalli na China, ka kalli na Larabawa. Duk a fina-finan sai ka ga suna nuna maka al'adunsu. To shi kuma a al'adar ɗan adam, in yana kallon abu sau da dama yakan yi kwafi, sai ya ce shi ma zai gwada. Da yawa daga cikin matanmu a yau sun kwaikwayo al'adun Indiya, sun kwaikwayo al'adun Turawa, sun kwaikwayo al'adun Larabawa saboda kallace-kallace da karance-karance. To sai suke tsammanin wannan abin da suke gani su ma za su zo su aiwatar da shi a aikace. In abu ne mai kyau ka gani ko ka kwaikwayo ka ce za ka yi, ba laifi ba ne. To amma ka sani abin da ba naka ba gwadawa za ka yi, sai ka bi shi a hankali kafin ka iya shi.
Ƙila namijin baturiya idan ya dawo daga wajen aiki, idan ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa, matarsa zuwa take a guje ta rungume shi ta yi masa kiss su shiga gida. Amma shi namijin Bahaushe asali ba haka ba ne. Yanzu ke kin gano wannan, kina so naki mijin ya miki irin wannan, to kin ga kina buƙatar ki ba a hankali har shi ma ya fahimta, ku gane, sai ku aiwatar, tunda ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Amma ki ɗauka rana ɗaya za ki yi wannan, da haka da zarar mijinki ya dawo daga wajen aiki ya ƙwanƙwasa ƙofa, kika taho a guje sai kika rukunkume shi, kika rungume shi, sai ce da Allah me haka? Ke kuma sai ki koma ki ta kuka, na nuna masa soyayya, yara ki ce yayi kaza. A'a, shi ba al'adar garin su bace, ke ma ba ta garin ku bace, kwaikwaya kika yi, to shi ma ba shi dama ya kwaikwaya, koya masa, bi shi a hankali. Kuma wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala na daga cikin abin da yake ba mu wahala wajen zaman aure. Inda a ce tun muna yara ake ɗaura mana aure, to da matsalolin aure za su ragu. Yana daga cikin abin da ya sa iyayenmu a da matsalolin aurensu ba su kai namu yanzu ba, saboda tun ba su gama wayewa ba, ba su gama cikar hankali ba suke aure. Suna wasansu na yara suke sabawa da juna. Amma yanzu ka riga ka gama girma da shekarunka da yawa, ta riga ta gama girma da shekarunta da yawa, hankalinta ya gama kammala, naka ya gama kammala, kana da test abubuwan da kake so, tana da ibnata, kuma a ce rana ɗaya ku zo ku haɗu ku zama ɗaya, to shi yasa za a yi ta shan wahala da juna. Amma za ku ga yaran da da aka yi musu aure da ƙananan shekaru, macen tun tana wasan ƙasa ta zo gidan mijin, da haka tun tana mahaukaciya ta san shi. Abin da nake nufi da mahaukaciya, ba ta gama cikar hankali ba. Shi ma wani tun aka ɗaura auren ya gudu, aka kamo shi da ƙarfi, aka zo aka danna shi a ɗaki, aka rufe ƙofa. Tun yana mahaukaci mahaukaci suka tashi tare, yayi hankali a hannunta, ta yi hankali a hannunsa. To amma yanzu yarinya za ta gama jami'a, ma'ana ta gama zama mutum fa, hankalinta duk ya gama kammaluwa. Namiji zai gama jami'a, ya gama zama mutum, hankalinsa ya gama kammaluwa. To sannan yanzu a zo a ce su zo su haɗu, kamar itatuwa ne guda biyu, dukansu busassu, kowanne ya gama bushewa a tsaye, ka zo kuma ka ce za ka lankwasa su ka haɗa su. To kaga in baka bi a hankali ba sai dai ka kakkarya su. Da haka lokacin da ake aure da shekaru masu yawa, matsaloli sun fi yawa. Saboda yanzu ta san tsaki da ciwon tsaki, amma yarinya tana ƙarama, dan mijinta ya tsaki ya zama tsaka ma, ita ina ruwanta, bata damu da wannan ba. Amma yanzu ko abin dariya ta yi maka baka yi dariya ba, sai shaiɗan ya sa mata a ranta, ai ya raina ki ne, ai ya wulaƙanta ki ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To wannan yana daga cikin matsalolinmu wanda idan muka fahimce su za mu samu sauƙin zamantakewa, kuma za mu samu sauƙin fahimtar juna. To sannan yana daga cikin matsalolinmu har ila yau, mazanmu da matanmu, dangane da abin da ya shafi zamantakewa, shine mun ɗauki zamantakewa kawai iya rayuwar duniya ce, morewa ce ta duniya. Aure ba morewar duniya ba ce kaɗai, kamar yadda na gaya mana, aure ibada ne. Akwai matar da ana zama da ita ne don addininta. Shi yasa ma asali tun farko din aka ce a nemi ma'abociyar addini, ita mata ta nema, shi ma miji ya nema, ko iyayenta su nema mata, shi kuma miji ya nema. Cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai matar da ta saba wa Annabi, ta sa masa ciwon kai, ta sa masa damuwa, har sai da ya sake ta. Kaga dai haƙuri irin na annabawa, amma ya sake ta. Amma kun san duk da haka Allah bai yarda auren ya mutu ba, sai da Allah ya sa a yi kome. Mala'ika Jibrilu Allah ya turo ya ce ka gaya wa Annabi lallai ya mai da ita. Allah bai ce ba za ta daina wannan, ta daina, a'a, zai iya yiwa ta ci gaba da yi, ba ta daina ba. Amma dai duk da haka Allah ya ce a mai da ita. To dan wani dalili Allah ya ce a mai da ita? Sai Allah ya ce saboda tana da wasu ɗabi'u, ko dan su a iya riƙe ta. Ita ce na Hafsa ya Sayyidina Umar. Allah ya ce da Annabi ka mayar da ita saboda tana da yawan sallar dare, tana da yawan azumi. To wannan kadai ya isa ya sa ka haƙura ka zauna da mata, ya isa ya sa ki haƙura ki zauna da mijinki. Yanzu wata matar mijinta matsalarsa baya da lokacinta, baya hira.
Abin da yasa nake yawan faɗar wannan magana, saboda wannan yana daga cikin abin da da yawan mata suke kuka da shi. Da yawan mata sun ɗauka lokacin da ake rayuwar soyayyar waje, irin wannan rayuwar ita za a ci gaba a gida ko ma a ɗora. A'a, ki sani, ba ina faɗar wannan ba ne don in karya wa amarya zuciya. Ina faɗar wannan ne don in daɗa bata ƙwarin gwiwa kuma in bata sanin makamar aiki. Idan da saurayinki ko mijinki kafin ku yi aure yana da lokacin zance da ke na awa 2 a kullun rana, zai zo ku yi zance, za ku je ku yi free call, za a yi chatting. Da asuba ma in ya tashi shi zai miki waya don ya tashe shi ki daga bacci. Duk wannan, to kar ki ɗauka wannan zai ci gaba. In kuka yi aure, in yayi da gaske ne ya samu lokacin ki na minti 30. Kin ga aƙalla sai kin yi losing, sai kin rasa wajen kaso 2 bisa 3 na lokacinsa a da. To irin wannan ma idan ya faru, yana daga cikin abin da yake cazawa mata kai. Malam da yayi mun kaza, yayi mun kaza, yayi mun kaza, yanzu kwata kwata. To ita mace da zarar irin wannan canjin ya faru a rayuwa, abin da take ɗauka yanzu ba a santa. Ai yanzu ba ƙauna ta yake ba, yanzu baya so na. Saboda ita a tunaninta da tunda ana zance, shi kwa zance a wajenta alama ce ta so, yanzu kwa bayi da lokacin hira, kenan yanzu babu so. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ita haka ɗabi'ar ɗan adam take. Bari in muku misali yadda za ku gane, ba sai mu maza ba, kowane ɗan adam haka yake, ko mace ce. Yau ki je ki sai wayar hannu, kan ki sai wayar zuciyarki sai ta cika da ƙaunar wayar. Sannan kika zo kika sa kuɗi kika siye ta. Ranar farko da kika sai wayar za ki zauna ki ta lallatsa ta, amma wata ran za a zo a tarar kin yadda wayar ma a can, sai kin ce ai na wayar nan take ne, lalubo min ita. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam take, kan ya mallaki abu ya fi son sa, in ya mallaki abin kuma sai me? Sai son ya rinƙa raguwa. To menene abin da yake maintaining ɗin wannan son kada ya tafi duka? Shine kyautatawa. Ko ke shauƙin da kike wa mijin kafin a ɗaura aure ya fi yawa, da kun yi aure za ki ji abin ya ragu. Ku kanku shaida ne, idan mace tana son miji suka yi aure, da zarar ta yi aure son suka ce tashi yake daga kan uban sai ya koma kan wa? Ɗan. Shi yasa wasu daga cikin maza har kishi suke da ƴaƴayensu, saboda kulawar da matan suke wa ƴaƴan yafi kulawar da suke wa me? Iyayen. Yanzu ta ɗanta take ba ta kai take ba. Kan ta kai ma ruwan wanka sai ta yi wa ɗanta wanka. Kan ta shirya maka abinci sai ta ba ɗanta. Kai ko rigima ce ta rigima a gidan auren sai a ce wallahi ni zaman ƴaƴana nake, ma'ana yanzu ba ta kai take ba, ta ƴaƴan take. To wani mijin sai ya ji shi a nan, yanzu wai ni ba ta ni ake ba, ta wannan ake. To fahimtar irin waɗannan matsaloli har ila yau yana daɗa sauƙaƙa mana matsalolin rayuwa. Sannan mu sani ya ƴan uwa, Allah Maɗaukakin sarki a duniya bai yi wani namiji 100% ba, kamar yadda bai yi wace mace 100% ba ta da matsala ba. Duk maza muna da matsala, kuma duka mata kuna da matsala, haka Allah ya yi mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule mu baki ɗaya ce kullu ibn adam khata'un, duk ɗan adam mai kuskure ne. Ma'ana Bahaushe ya ce mutum tara yake bai cika goma ba, kuma hakan ne. To yana daga cikin abin da zai taimaka miki ki zauna lafiya da mijinki, ki san me kika aura, ɗan adam kika aura ba mala'ika ba. Mala'ika ne ba zai taɓa saba miki ba, amma ɗan adam kan kowaye shi sai ya saba miki. Da yawa daga cikin mata in sun gamu da matsalolin aure sai kaga suna ta tsinewa maza. Namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ƙanin ajali, namiji kaza, namiji kaza. Wani abu ya taɓa faruwa a wani gida. Wata yarinya ce aka aurar da ita, kwana ɗaya biyu sai aka samu matsala, sai ta dawo gida. Sai babbar yarta ta zo gidan, ga babarta, ga ita, ga kuma ƙanwata wacce aka samu matsala ta dawo gida. Shine sai ita yar take cewa a gaban uwarsu, sai ta ce kai, amma dai Allah ya tsine wa maza banda ubanmu. Kaga son zuciya. Uwarta sai ta farar ta ce sa har da shi shine na farko. Kaga wani son zuciya, tana so ta fitar da babanta, babarta ita kuma da ta san dawar garin ta ce to har da shi, shi ma sashi a farko. To haka Bahaushe yana da wani karin magana da yake cewa kowa ya ce uwarsa mutuniyar kirki ce bai yi hira da ubansa ba. Domin idan ka zo kana zagin matarka a gaban babanka, shi ma zai ce sa babanka.
Duk abin da matarka take maka na ɓacin rai, zaka samu shi ma babarka ta yi masa. Abin da wannan yake nunawa shine dai dole a yi haƙuri da juna. Babban misali da zai kwantar mana da hankali dukanmu a duniya, Allah bai yi wani ɗan adam kammalalle ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a duniya Allah bai yi waɗansu mata kammalallu ba kamar matan annabi. Amma mu ɗauki rayuwar gidan annabi mu ga ya ta kasance. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ya sha faɗa da matansa. Kai, annabi ya yi wani abin da a yau ma ba kowane namiji zaka samu zai yi ba, amma ya yi ne don ya koya mana in hakan ta faru, in an yin ba laifi ba ne, kuma don ya koya mana shari'ar Allah a aikace. Shine matarka tana gidanka, kana ba ta ci, kana ba ta sha, baka tauye mata komai ba, ta ɓata maka rai, amma kai kai zuciya ka fita ka bar mata gidan tsawon wata ɗaya. Galibi za ku ga yau in an samu saɓani tsakanin miji da mata, sai dai shi mijin ya kori matar, amma shi baya fita ya bar mata gidan. To amma shi annabi fita ya bar musu gidan. Kuma da yawa za ka ga a yau idan gida akwai mata da yawa, in miji ya ɓata da ɗaya, za ka samu yana shiri da ɗaya. Amma shi annabi a lokaci ɗaya matansa tara duka ya ɓata da su, dukansu ya yi musu yaji. Aisha ta ce sai da ya kwana 30 bai shigo wajenmu ba, kwana 30, kuma laifin duka muka yi masa shi. To ashe wannan yake nuna dan mijinki ya zama malami, wata ran yayi miki ba daidai ba, karki ce kuma gashi ma'oi shi nan malam, kuma a baki zauzau rai rai. Ko kuma matarka ta yi maka ba daidai ba, a ce kuma ustaziya ce fa, kuma yan islamiya ce, a islamiya fa na auro ta, to sai me? Duk da hakan inda ba yan islamiya ba ce, sai ka gane kuranka. Duk da hakan inda kuma ba ustazin kika aura ba, sai kin gane kuranki. Domin bambancin mai ilimi da jahili sai a lokacin da aka samu saɓani ake ganewa. Duk miji zai iya faɗa da matarsa, amma faɗan mai ilimi da matarsa ya sha bamban da faɗan wa jahili da matarsa. Duk mace za ta iya saɓa wa mijinta, amma saɓawar mai ilimi da jahila akwai bambanci. Yanzu kaga miji da mata sun yi faɗa, ana zagin uwa ka uba ka, to wannan ka san jahilai ne. A ga miji da mata sun yi saɓani da junansu, ana ɗauko kaya ana jifa da su waje, to wannan ba masu ilimi ba ne. Idan na ce ba masu ilimi ba, ina nufin ba masu ilimin addini ba ne. Mace kishi ya motsa mata ta ƙona gidan mijinta, to wannan ba 'yan islamiyya ba ce. 'Yan islamiyya za ta yi maka fushi domin ba mala'ikiya ba ce, ƙila za ta ɓata rai, ƙila za ka gani a fuskarta, ƙila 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 da sauransu. Amma ta zagi iyayenka, ta ci kuma kwalarka, ta ce in ka haifi ɗan wance da wane, in ba ɗan zina ba ne kai ka sake ni, to wannan ba dai 'yan islamiyya ba. Shi yasa addinin musulunci ya ce mu nemi masu addini kafin mu aure. Tanadin ba za ka gan shi ba sai ranar me ɓacin rai ta zo. Domin shi aure duk yadda aka kai da son juna, haka al'adarsa take, haka ɗabi'arsa take, dole za a zo a saba, dole za a zo a ɓata. To amma ranar saɓani, idan akwai addini, idan akwai tsoron Allah, to za ka ga addinin da tsoron Allah ya taka rawar gani a wajen saɓanin. Ba za a wuce gona da iri ba, ba za a ci mutuncin juna ba, ba za a yi abin da bai kamata ba, ba za a zalunci juna ba. Shi yasa Nana Aisha take cewa annikahu riqqun, shi aure kamar bauta ne. Falyanzur ahadukum aina yada'u khalilatahu, ɗayan ku ya san ina zai kai yarsa ta yi bauta, ya kai ta gidan da za a mutunta ta, a martaba ta, a kimanta ta, ba za a wulaƙanta masa ita ba. Yana daga cikin abin da yake jawo mana matsaloli a wajen aure, musamman gare ku iyaye mata, zafin kishi. Duk mace tana da kishi. Mace ta zama ba ta da kishi ba mace bace. To amma kishin nan iri biyu ne, akwai na daidai, akwai wanda ba na daidai ba. Akwai kishi na hankali, akwai kishi na hauka. Idan mace tana da ilimi, tana da wayo, tana da hankali, za ta yi tsaftataccen kishi. Kuma wayan mace wanda zai saita mata kishinta shi yake sa ta daɗa mallakan mijinta. Amma duk macen da mijinta ya gane in ya ce da ita kaza, faɗa ake da ita, to ba zai ma rinka gaya mata ba. Bari in ba ku labarin wata mata mai wayo, mai dabara, Wacce ta hana mijinta aure ba tare da faɗa ba. Da yawan mata suna ganin da tada jijiyar wuya da muzurai da jan ido za su iya hana namiji aure. Ba da wannan ake hana namiji aure ba. Da me ake hana namiji aure? Da wayo da kyautatawa. Ita wannan matar, abin da ta ce wa mijinta lokacin da suka yi aure, domin ki gane duk lokacin da namiji ya zo neman aurenki, ba abin mamaki ba ne ya miki alkawarin cewa ba zai ƙara kishiya ba in ke ce ta farko. To amma wannan alkawarin ki sa jan biro ki soke shi, ƙarya ne. Kowa ya gaya miki shi ƙarya ne, babu wannan alkawarin. Dan da yawa daga cikin mata sai an yi aure sai ta zo tana cewa wallahi yayi min alkawari fa, ni fa da mun wane yayi min alkawari ba zai ƙara aure ba. To mata masu waye wanda suka san dawa garin da sun kin faɗa haka sai su miki dariya, wance wawuya ce bata san dawa garin ba. To ita wannan matar da take so ta hana mijinta aure, dabarar da ta yi kawai sai ta ce masa bayan an ɗaura aure, ni dai wane na san za ka yi aure, domin na farko na san duk wani abin da nake da shi wanda shi ya sa ka ganni ka ce kana so na, to ba ni kaɗai Allah ya wa irinsa ba, Allah ya yi wa wasu bayan ni, wasu ma sun fi ni, wasu daidai muke, wasu na fi su. To na san zai iya yiwa ka ce za ka yi aure. Ta ce to alfarma ɗaya nake nema a wajenka, in za ka yi aure ka sanar da ni. To kin ga wannan yanzu ta cire masa tsoro da fargaba. Shikenan ranar da ya fara, duk lokacin da ya ga budurwa zai aura sai ya zo ya gaya wa matarsa, na ga budurwa zan aura. Sai ta tambaye shi yar ina ce, ya gaya mata kaza kaza. To ita kuma da wayo sai ta fara kawance da yarinyar. Haka take yi. Idan dare yayi sai ta ce duk ranar da zaka je zance mu je. Ita take tasa shi a tafi zance. In an je zancen ita take shiga gidan ta kirawo budurwar, ta gaida iyayen, ta ɗauki kuɗin zance ta bayar. To duk iyaye masu wayo in ta fara wannan sai su ce wallahi ba za mu ba da ƴan mu a wannan gidan ba. Da haka tai ta hana mijin aure. To amma ki ce za ki tada jijiyar wuya ko za ki faɗa, wannan baya hana miji aure. Duk macen da kaga mijinta bai gaya mata zai yi aure ba sai gobe za a ɗaura aure, to ba laifinsa ba ne, laifinta ne. Tsoronta yake ji, bala'inta yake shayi, tashin hankalinta yake shayi. Saboda ba wani ɗan adam mai hankali da zai sai wa kansa tashin hankali da kuɗinsa. In ka san yau in ka ce mata za a ɗaura maka aure nan da wata ɗaya, daga nan ta daina baka abinci, daga nan ta daina yi ma dariya, to kai mahaukacin ina ne za ka sai wa kanka yunwa? Ai ba za ka sai wa kanka yunwa ba, sai ka ɓoye mata sai ana igobe yunwa kwana ɗaya dai, in ma bata yi na yau ba gobe sai ka ci na biki. Da haka iyayenmu mata masu albarka, kuna da dabarun da za ku kama mazanku, amma da yawan ku rashin dabarun da aiki da su da kuma biye wa son zuciya da ruɗin shaiɗan shi yake sa ku ku ɓarar da ƙwaryar ku tun bata je ko ina ba, tukunyar ku tun bata tafasa ba ku ɓarar da ita. Mace mai wayo ba ta nuna ɓacin ranta a gaban mijinta. Duk ɓacin ran da mijinta ya mata ta iya shiga ɗaki ta yi kuka, amma ba za ta bari ya gane ba. Amma da yawa daga cikin mata a yau sai mijinta ya zo sannan za ta haɗa gidan sama da ta ƙasa. Wai ita dole sai ta nuna cewa an ɓata mata rai, ita dole sai ta yi balbalin bala'i. Wannan ba dabara ba ce ƙwarai da gaske. Iyaye mata masu albarka, yana daga cikin abin da yake jawo mana matsalolin zamantakewar aure a yau shine rashin zaman lafiya da dangin miji. Ba wani ɗan halak da zai yadda ya ɗauko ki ya kawo ki cikin danginsa kuma ki tarwatsa masa su. Ki kwatanta inda ke ce miji, shi shine matar, sai ke faɗa da iyayenki, ya zaki ji? Ki kwatanta duk sanda kike wa miji sai ya zagi babanki, ya zaki ji? Ki kwatanta duk sanda miji yake miki sai duk sanda kike wa miji sai ya zagi yarki uwa ɗaya uba ɗaya, ya zaki ji? To da yawa daga cikin mata a yau suna kashe aurensu ta hanyar kunnawa kansu da kansu wutar ƙiyayya da dangin miji. Wata ƙiyayyar zaka samu dasawa mace aka yi tun ma bata zo gidan miji ba. Akwai waɗanda zaka ga yau suna ba wa iyayen miji suna marasa kyau na rashin tarbiyya, na rashin ladabi. Wata fa bata zauna da uwar mijin ba ma, ballantana ta yi mata laifin, ballantana fushin ya biyo baya, amma tun kan aje ta fara Gaya mata sunaye marasa kyau. Zaka ji an ce uwan miji ai ulsa kenan, ai hawan jini kenan, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Wannan bai dace ba. Shi Allah yana mu'amalantar mu ne da irin niyoyinmu. Idan kika shiga gidan miji da kyakkyawan niyya na zaki bi Allah, zaki samu aljannarki a can, zaki bi mijinki, zaki zauna lafiya da iyayensa da danginsa, sai Allah ya taimaka miki. Amma da zarar kika shiga da mummunan nufi, in an miki sai kin rama. Yanzu shekaran jiya wani magidanci ya kira ni daga jihar Sokoto, yake bani labari, yace matarsa ce aka yi musu aure kwata-kwata shekara ɗaya. Yace to idan suka samu saɓani akwai wasu kalmomi da take faɗa. Yace kalmomin ne zuciyarsa tana tashi. Yace yanzu maganar da yake mun ma yayi tafiya, amma yau wajen kwanansa 5 ko 6 bai mata waya ba, bata yi masa waya ba, saboda baran-baran suka rabu. Yace to abin da take faɗa shine ita fa duk duniya in banda iyayenta ba wanda za ta ragawa. Cewa in banda iyayenta a fakaice zagi ne gawa iyayensa, ai tana nufin iyayensa ma ba su isa ba. To wannan ku ai ba kara, duk ɗan da ya raina iyayen wani to ya ba da lasisin shi ma a rainawa nasa iyayen, nasa iyayen. Ku kuma musamman ku mata, idan ka ga miji yana mutunta iyayen mace, waye sai musu mutuncin? Ita ce. Idan ka ga miji ya fara sa'insa da iyayen mace, waye ja musu? Wallahi ita ce. Da yawan mata su suke sai wa iyayensu mutunci ko su zuban musu. Idan kika je kika raina nasa iyayen, kin bashi lasisin ya raina naki. In kika wulaƙanta danginsa, kin bashi lasisin ya wulaƙanta naki. Mata suna da kima, suna da daraja, suna da martaba. Mace ko da a ce sa'ar yakka ce, amma matarka ce, sai Allah ya sa mata wani kwarjini da shayi nata a zuciyarka. Zaka ga da yawan maza sun girmi matansu, wani girman ma ninkin girma ne, ya kusan ninka shekarunta ko ma ya ninka. Amma yanzu da zaka dawo daga wani waje, matarka ta ɓata rai ta ce daga ina kake, sai kaga kana ɓare-ɓare, kana kama kaman wani amsa zaka bata. To wannan wani kima ne da wani kwarjini da Allah ya ba mata. Amma da yawa daga cikin mata suna yin sakaci, sai su karya wannan kimar, su karya wannan daraja. Yana daga cikin hanyoyin da mace za ta bi ta mallaki mijinta, ya gane cewa ita mai tausayinsa ce. Da zarar mijinki ya gane cewa muguwa ce, ƙeta kike masa, to ki sani cewa in namiji ya tashi rama mugunta ba a jin daɗinsa. Amma matuƙar mijinki ya gane ai wance mai tausayi ce, wance tana damuwa da damuwata, wance idan ba ni da shi tana da haƙuri, in na samu tana godiya, in ne mata alheri tana yabawa, to za ki ga karamci, za ki ga girma. Mata masu hankali suna cewa shi namiji yadda ake mallakarsa, rabin ki kawai yake buƙata ki bashi, da kin bashi rabi shi kuma sai ya baki duka. Da kin bashi rabin ki sai ya baki duka. Ma'ana ita mace idan ta bawa namiji rabin soyayya, namiji duka yake bata. Shi yasa mace in dai tana da ilimi, in dai tana da wayo, in dai tana da tarbiyya, ba ta buƙatar ta je wajen wani malami wai dan ya bata asirin mallakan miji. Wallahi asirin mallakan mijinki gaba ɗaya yana hannunki. Tausayi, tsafta, iya girki, iya magana, mutunta danginsa, tattalin dukiyarsa, rage yi masa ƙorafi. Yana daga cikin abin da yake sa namiji ya tsani mace, ki zama mai yawan ƙorafi, mai yawan mita. Kuma wannan ba sai maza ba, abin da yasa nake cewa namiji saboda yanzu magana muke ta aure. Amma ko ke a matsayinki na mace ki gwada, in kina da 'ya'ya guda biyu, wanda ya fi ɗafe miki da damunki da yi miki kuka, wata ran watsar da shi kike yi, saboda ita zuciya ba ta son mai damunta. Amma da yawa daga cikin mata a yau abin da ya haɗa su faɗa da mazajensu ba su sani ba shine ƙorafi. Bari in ba ku labarin wani mutum. Kullum ana kawo abinci, ma'aikacin ofis ne, babban mutum ne, yana da ofis, yana da ma'aikata. Kullum ana yi abinci daga gidansa sai a kawo. Kowa ya zo ya ci abinci a ofis ɗinsa sai ya yaba wa matarsa, kai amma ka yi dace, wance ta iya girki. Ran nan dai ya ɓura, ma'ana ya kasa haƙuri, ya ce wallahi ni kuma bana jin daɗin girki nan, kowa sai ya ce ta iya girki.
To kun san da ya tsaya yayi tunani me yasa baya jin daɗin girkinta? Yace to na gano, duk lokacin da ta yi min girki ta aje kwanan abinci, da ta aje kuma da za ta fara mita, tana aje masa kwanan abinci sai kuma ta fara, to kuma yau daman yara ba su je makaranta ba, kuma daman jiya omo ya ƙare, kuma daman jiya shinkafan ma saura gwangwani ɗaya. Ya ce to wannan complaint ɗin tana yin sa sai zaƙin onga ya tafi, sai in ci abincin salam. To akwai wasu matan ma marasa wayo, don wannan kana irga shi a cikin kidahumanci da rashin wayo. Akwai matar da ba ta tashi yin complaint da gaya wa mijinta matsaloli sai sun shiga ɗakin kwanciya. Da yawa daga cikin maza a yau, mata suna complain da mazansu ba sa iya biya musu buƙata ta me? Ta auratayya. Kuma wallahi mazan lafiyarsu lau. Amma kun san me yasa? Abu biyu ne yake kashe lafiyar namiji. Duk namijin da kuka gani a duniya lafiyayye ne, amma idan zai samu abu guda biyu. Abu na farko, ya samu abinci ya ƙoshi. Abu na biyu kuma hankalinsa a kwance. Na ukun shine ya zama babu gajiya a jikinsa. Amma duk yadda zaki zo ki gyara jikinki, ki kyautata makwancinki, ki fesa turare, ki ɗau hankalin mijinki, in ya zo zai biya buƙata sai kika ɓata masa rai, to sha'awar fita take daga ransa. Kuma ku gane, mu maza ba irin ku ba ne. Ita mace ce, ko tana da sha'awa ko ba ta da sha'awa, ana iya saduwa da ita, sai sha'awar ta biyo baya. Amma shi namiji matuƙar bai shirya ba, saduwar ba ta yiwuwa. To sai kaga ƙarshe mace ta koma tana nemo wa mijinta magungunan maza. Wani ma bai sani ba a jiƙa masa a shayi Lipton a bashi ya sha. Wani ma bai sani ba a jiƙa masa a zoɓa rodo a bashi ya sha. Billahi lazi ba jike-jike ba, in zaki jike masa dajin Falgore da itatuwa, in dai zai zo neman biyan buƙatarsa a wajen ki, ki ɓata masa rai, to abin zai fita daga ransa. Amma wata matar da ka shigo gida ma zaka zo ka tarar da ita a turbine, to ya za a yi sha'awa ta biya? Ya za a yi buƙatar ka ta biya? Ya za a yi sha'awar ka ta motsa? To irin wannan matsalolin su ne suke fama da mu a cikin rayuwar mu a yau. Kuma da zarar mijinki yau bai biya miki buƙata ba, jibi gata damuwa ta fara miki yawa, to sai ke kuma wani tunani ya fara zuwa ranki. In ba a yi wasa ba sai ki fara tunanin ki kashe auren. To in za ki kashe aure dubu ki tafi da wannan halin naki, haka za ki je ki ta maimaitawa in dai baki canja ba. Yana daga cikin dalilan da zaka ga mace tana ta aure da yawa, saboda ta auri wancan buƙata ba ta biya, nan ma ta zo abin da kuma alhalin ita take kashe musu sha'awar. Ta je ta kashe sha'awar wancan, ta zo ta kashe sha'awar wancan, ta zo ta kashe sha'awar wancan. Ita kuma kullum tana kukan buƙatar ta ba ta biya. Sai ka ɗauka wata jaruma ce, ba jaruma ba ce, kawai kashe zukatan mazan take yi, shi yasa ba ta samun biyan buƙatar ta. Yayan uwa, abu guda biyu zan cike mana da su a ƙarshe saboda lokaci. Mu sani cewa gidan aure dole gidan matsala ne. Kada wata ta ziga ki, kada wata ta yi miki daɗin baki na cewa wai ita ba ta da matsala a gidan mijinta. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kada wani namiji ya ce maka bai da matsala da matarsa. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai dai matsalar wani tana fin ta wani. Kuma yadda ake iya rayuwa da matsala, idan ka gane abu kaza matsala ne, to aunawa kake, zan iya haƙuri da shi? To in za ka iya haƙuri da shi, ba za a iya canjawa ba, mai da shi ba matsala ba, shikenan an wuce wajen. Duk abin da kake ganin matsala ne a wajenka, yanzu a wajen wani ba matsala ba ne, saboda shi ya riga ya kau da hankalinsa daga wajen. Yanzu akwai da yawan matan da za su zo su yi ta ce maka mazansu suna danna waya. In kika gane ba zai iya daina danna waya ba in ya shigo gida, kar ki ɗauki wayarsa matsalarki, fitar da ita daga ranki, shikenan an wuce wajen. Amma kullum kin mai da ita matsala, tun tana ƙarama tana girma, tana girma, har sai ta zo ta dagula miki lissafi. Yana da alheri 10, amma akan matsala ɗaya ta waya ta sa kin daina ganin alherinsa, yanzu so kike ku rabu. To yanzu idan kika rabu da mai matsala ɗaya, kina tsammanin zaki je ki tarar da wanda bai da matsala ne? Sai dai kice ba za ki aure ba. Ƙarshe za ki koma wajen mai matsala biyu ne, ko mai matsala uku, ko ma mai matsala 50-50, alherinsa 50, matsalarsa 50. To ya kamata mu kiyaye wannan. Abu na biyu da zan gaya mana, ko kuma in ce maganin waɗannan matsalolin, shine ibada kawai da roƙon Allah. Idan mace ta samu canjin yanayi a gidan mijinta, aka shiga wani yanayi na matsala, to maganin matsalar Yanzu mijinki baya kula ki da daddare, tashi ki ta sallah. Yanzu mijinki kuna da matsala, yi ta walaha, yi ta karatun Qur'ani, wallahi Allah zai dawo miki da shi cikin ruwan sanyi. Amma ki tafi ki gaya waccan, ki gaya waccan kawa, ki gaya babaki, ki gaya wa kaza, ba fa gyara matsalar kike ba, tamfatsa ta kike yi, tona asirin kanki kike. Yanzu tsirara ake kallon ki. Da ana kallon ki kina kwarjini, kina kima, ana ganin wance lafiyar talau a gidan mijinta. To yanzu kin zo kin ce ba haka ba ne. Wanda ƙarƙashin wannan akwai matsaloli da yawa da suke faruwa, lokaci ba zai ba mu dama mu faɗe su ba. Don haka addu'a da kusantar Allah ita take maganin matsala kowace iri ce, musamman ta gidan aure. Idan mu matan sun ɓata mana rai, mu ta sallah, mu roƙi Allah ya yaye mana. Yayewar shine ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu fahimtar juna da su, ba wai ya sauya mana ba. A'a, in ma Allah Maɗaukakin sarki ya sauya ma, ba zai sauya maka wacce ba ta da matsala ba ne, sai dai kila matsalar waccan ta sha bamban da ta waccan, amma dai mai matsala ba za a rasa ba. To sannan abu na ƙarshe, mu sani duk auren da aka ɗaura shi a duniya baya rabuwa da mahassada, wanda su ba a san ransu ba ne suka ga an yi auren. Babban mahassadi a aure shine shedan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ingantacce, ya ce kullun shedan yana da fadarsa da yake zama a matsayinsa na sarkin shedanu, kuma sauran yaransa suna zuwa su ne masa gaisuwa. Kowa yana zuwa ya faɗi aikin da ya yi na ɓarna a duniya. Wani ya zo ya ce, ranka ya daɗe, na sa wane ya zagi babansa. Shedan baya farin ciki dan ka zo ka ce wane ya zagi babansa, shi baka burge shi ba. Wani ya zo ya ce na sa wane ya kashe wane, nan ma shedan baya farin ciki. Amma inda shedan yake farin ciki, in aka zo aka ce na sa wane ya saki matarsa, to shedan ya fi farin ciki a nan. Kun san saboda me? Saboda asalin lalacewar al'amuranmu yana cikin me? Mutuwar auratayyanmu. Mutuwar aure ita ce ɗigon ɗan ba na farko na matsalar rayuwa. Yawancin yaran da suka lalace a yau, me ya ja musu lalacewa? Mutuwar aure ce. Lalacewar yara mata, me yake jawo ta? Mutuwar aure ce. Shaye-shayen samari, me yake jawo shi? Mutuwar aure ce. Galibin yaron da zaka ji an ce ga wancan yana shaye-shayen, ka bibiya uwarsa ba ta gidansu ne. Galibin yaron da ya ƙi karatu ya gudun makaranta, in ka bibiya uwarsa ba ta gidansu ne. Galibin yaron da ya koma ya zama ɓarawo, in ka bibiya uwarsa ba ta gidansu ne. Galibin kaza, galibin kaza. To shi yasa shedan ya fi farin ciki na in aure ya mutu sama da dukkan wata matsala in ta faru a duniya, saboda ya san wannan ita ce tushen matsalar da take taimaka masa wajen cimma dukkanin manufarsa na lalata al'umma a duniya. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya ba wa ango da amarya zaman lafiya, ya ba su fahimtar juna, ya ba su haƙurin zama da juna. Allah ya sa wannan aure a ce gwanda da aka yi. Allah ya sa wannan aure a samu zuri'ar da Allah da ma'aiki za su yi alfahari da ita da al'ummar musulmi baki ɗaya. Amarya, ki yi haƙuri da angonki, ango ka yi haƙuri da amaryarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin dukkanin auratayyar mu baki ɗaya, ya ba mu haƙurin zama da juna. Allah ya ba mu albarka a cikin rayuwa, ya ba mu albarka a cikin iyalanmu, ya sanya albarka a cikin zuri'a ke so kuma ka yarda da shi. Ka saukar mana da albarka a cikin gidajenmu da dukkanin cikin sana'o'inmu da hanyoyin nemanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An rubuto tambayoyi da yawa, da Allah ya kuwa fi haƙuri, tambayar ba lokaci ba zai sa a tambayoyi ba. Saboda haka wanda ba su tambayoyin su ba su yi haƙuri. Akwai sauran karatuttuka da ake yi a cikin gari, dirasa ɗin da ake yi tsakanin magariba da isha, za a ba da tambayoyi san insha Allah za a ji amsa tambayoyin. Sannan akwai lambar waya wanda yake son wannan karatun, akwai sauran karatuttukan malama wanda take buƙata, ga lambar waya 081 30 11 59 91. Za a miƙa lambar zuwa ga mata in ba wanda suke buƙata sai ta amsa a wajen su. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu karanta tambayoyin da tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, da fatan Allah mai da malam gida lafiya. Ta ce, malam, tambayoyi na guda biyu ne kawai. Tambaya ta farko, menene hukuncin abota tsakanin mace da namiji? Sannan tambaya ta biyu, don Allah malam a yi nasiha ga 'yan matan da ke nan wurin akan zuwa wurin fati da kuma shigar banza, musamman a lokacin bukukuwa.
To, abota tsakanin mata da maza.
Idan da yare ne irin na zamani a ce girlfriend ko boyfriend ko kuma bestie ko, to wannan a ƙarƙashinsa akwai sharri mai tarin yawa. Mafi girman sharrin shine koyi ne da arna, domin a ƙarƙashin wannan abotar ana nuna cewa namiji zai yi komai da mace, kuma mace za ta saki jiki ga namiji alhalin ba mijinta ba, ba muharraminta ba. Wannan kuma musulunci bai yarda da haka ba. Amma idan abin da ake nufi da abota shine mu'amala, namiji zai iya siya a wajen mace, mace za ta iya siya a wajen namiji, namiji zai iya neman ilimi da mace su zauna kila a aji ɗaya, ga ɓangaren maza ga ɓangaren mata, namiji zai iya koyar da mace. To in irin wannan ne ba laifi ba ne, musulunci bai hana ba, amma da ƙa'idoji da dokoki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna koda da mata aure ce, mu'amala za ta iya haɗuwa da wani wanda ba mijinta ba, kamar ta je siyayya a wajensa, ko kuma ita ce mai sai da kayan shi ya zo ya siya, amma ya faɗi ƙa'idar cewa ya zama an kiyaye ƙa'idoji da dokoki na addini, kada a wuce gona da iri. Matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mazan da ba annabin ba sukan je wajen su don neman wani abin buƙata na yau da kullum, kamar namiji ya zo ya ce a bani cokali, ko a bani kwano, ko a miƙo ruwa, ko a miƙo abinci idan annabi ya aike shi, ko kuma idan an dafa za a raba wa maza ɗin, ko kuma ya zo ya ce menene hukuncin kaza, ya musu tambaya a matsayinsu na malaman al'umma wanda suka fi kowa sanin rayuwar annabi a cikin gida. Duk suna ba da amsar wannan. Amma sai Allah ya ce fala taqda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad. Idan za ku yi magana da maza, ku saki muryar ku kai tsaye, kada ku yi rangwada a cikin zance, domin kada ku ja hankalin namijin da ba naku ba. Shi yasa a cikin karatu na gaya mana akwai abin da ya kamata dole ne a koya wa yara mata, muryar magana da miji da muryar magana da namiji. Muryar magana da miji daban take, muryar magana da namiji daban take wanda ba mijinki ba. Wanki da ƙaninki duk maza ne, akwai muryar da zaki magana da su. Abokin kasuwancinki wanda ba mijinki ba namiji ne, akwai muryar da zaki magana da shi. Amma mijinki to akwai muryar da ake tanadan masa ta musamman. Ita ce muryar da ake mata kwalliya da rangwada da karairaya da kissa. To wannan shine bambancin mijinki da mijin da ba naki ba. Na'am.
Wannan ta ce
Shayarwar ce ta hana jinin ya zo, to dole sai an jira wannan shayarwar ta ɗauke ko kuma an sha wani maganin da ya kawo jinin. Amma idan ba ta jinin ne kwata-kwata, ƙila ta gama, ƙila ba ta fara ba, to wannan ita kuma iddata shine wata 3 cir, kwana 90 kenan.
To sura yan uwa wanda ba su ji amsa su bare dama an yi bayani. Wannan kuma duka suna bara addu'a ne. Wannan tana addu'a, tana bara addu'a Allah ya shiri mahaifina ya sa ya dinga sallah akan lokaci cikin jami'i da sauransu. Akwai da ta yi addu'a Allah ya shiri ƴaƴanta, wata kuma ta yi addu'a akan Allah ya ba ta haihuwa da sauransu.
Amin.
Saboda haka waɗannan su ne sauran da Allah su yi haƙuri. Lokaci ne ga sallar lokacin sallar magariba yayi. A ƙarshe Malam Abdullahi ma insha Allah zai shi mana tare addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.